Me yasa kowa ƙudurinsa a kaina?
Duk mutumin da ya zauna tare da mutanen banza, labudda ko bai iba da yawa ba sai ya ibi ɗabi'unsu. Duk wanda ka san ya mutu, mace ko namiji, yaro ko babba, baka taɓa ganin wanda ya dawo ba.
Anwar, kana raye dama?
Lokaci
shi ne yake jiran ka, ba kai kake jiransa ba.
Na gaji da wannan abin da nake yi. Na gaji da jiran lokaci. Na gaji da rayuwar kunci da kaskanci da ɓacin rai.
Ka sani, kafin wasu burkar ka su cika, dole sai ana buƙatar sadaukarwa.
Kowa yana jarraba sa'arsa ne domin ya ga abin da zai iya cimmawa. Saura kaɗan ka riske abin da zai cika ma lamarinka.
Ya kamata a ce ka fita cikin gari domin nuna jarumtarka.
Dan ƙaramin hayaƙi ya sa ka fita daga ramunka.
Ka iya bakinka, domin uwar gijiyar rana za ta bashi lafiya. Ko kana da sa hannu akan rashin lafiyarsa ne?
Kin fi ni sanin wacce take da sa hannu a cikin wannan rashin lafiyar tasa.
Mun iya zamba da munafunci, don haka za mu yi nasara a kansu ba tare da mun yi yaƙi ba.
Ya fi son ya rinka ba da umarni kawai ba tare da ya bi wata ka'ida ba.
Zan kashe ki kuma sannan kashe yayanki.
Lusari kawai. Me yasa baka mutu kamar yadda baba ya mutu ba?
Kuma sai na mulki duk wani matsafi da ke wannan duniya a wannan ƙarni, albarkacin Ubangiji yara.
Wannan duniyar ba gaskiya mutane, cike take da azzalumai da matsafa. Mutane za su yi ƙoƙarin su farautar rayuwarki domin za su ɗauka cewar ke aljana ce ko kuma matsafiya ce.
Ni annoba ce. Duk wanda ya ce yana so na ko kuma ni na so kasancewa da shi, to mutuwa yake. Duk wanda na saba da shi, to rayuwarsa za ta kasance gajeruwa domin baya tsawon rai.
Ba zan iya mantawa da abin da kai min cikin sauƙi ba, domin kai min abin da kowa a garinmu ya kasa.
Kar ki damu, ba gashi komai ya huce ba, kawai ki gode wa Allah.
Ka san mutanen nan ba sa daraja ɗan adam.
Idan kuma kika ce sake be su, to ba ruwana idan kika kafarta. Amma ina so ki sani, da mutuwar ɗaruruwa gwara mutuwar mutum ɗaya.
Na gwammace in mutu kafin in ƙara ɗaukan wani ran ɗan adam.
Kuma ga dama ta zo a hannunmu, muna kallo sai mu bata ta tafi.
Ku ne kuka san fuskanta, don haka ke da shi za ku je ku kashe ta.
Kada mu faɗi, domin ina so mu nasara.
Kana tunanin abin da nake tunani kuwa?